A Ubangiji mai saman bakwai, Allah mai ƙasan bakwai. Mun roƙi Rabbana kunya kuma. Yanzu za ni kiɗin gawa mai gida.
Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Gafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Sai ce, wace shaida za ta baka wannan wurin naka ne? Idan kana da shaida sai ka je ka zo da ita, ta haka kawai zan iya yadda. Amma maganar takarda a yanzu tabbas tana iya zama shaida, tana iya zama ƙarya. Husaini ya ce masa, na'am, na so ka faɗa min da wa kake yin shari'a. A lokacin nan sai yake cewa wani ne da ake ce masa Alhaji Kalto. Sai ce, me kace? Ya ce Alhaji Kalto a sunansa. Sai ce, da Alhaji Kalto ne kake shari'an hili? Sai ce, eh, saboda hilin nawa ne, kuma na gada ne daga mahaifina. Mahaifina ya saye sa da zufarsa da ƙarfin aikinsa na noman rani. A zamanin nan sai yake ce masa, duk abin da kake faɗa labari ne, amma dai ina so in faɗa maka wata magana. Alhaji Kalta kace fa? Sai yake cewa, amma na ganka da rauni, sannan kuma rashin ƙarfinka na iya ja maka matsala. Ni dai shawara nake baka, ka zo ka ci gaba da harkokinka. Ka san an ce duk mai nema yana tare da samu. A lokacin nan sai Husaini ya cewa, ko da da abina? Sai ce, i, akwai wani zamani da ya zo da abinka sai ka rasa shi, kana ji kana gani, babu yadda za ka yi. Ya zo ya dafa kafaɗar Husaini ya ce, wallahi na tausaya maka fiye da yadda kake tunani. Sai ce, da ka tausaya min, da ka yi aiki da dokar da ka karanta. Sai ce, haka ne, sai dai ka san an ce yaro yaro ne, shi kuma yaro bai san mutuwar musa ba, ido ya kallo. Kuma ana cewa yaro man kaza na in rana ta yi shi narke. Duk abin da na faɗa maka ba za ka iya fahimta ba, amma za mu tafi da wannan ƙara. Amma dai karka ce ban faɗa maka ba. Karka ga kamar ni ne mai iya hana maka nasara, don na san da ba za ka yi nasarar ba. Mutumin ka wanda aka ce masa Usaini, jikinsa bai yi sanyi ba, amma abin bai ba sa mamaki ba, saboda yadda ya ga Alhaji Kalta ya yi, ya san komai na iya faruwa. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, ba ka tambaye ni shaida ba? Ya ce, eh, zan je in kawo maka shaida. Yanzu washe gari ne ya tafi da Alhaji Mudi. Alhaji Mudi ya ba da tabbacin wannan maganar cewa tabbas ni abin da na sani wannan wuri nasa ne, saboda mahaifinsa ya sayi sa tun shekaru da dama, tun wurin yana arha, kuma ya haɗa takardu ya bar ma ɗansa saboda gudun irin wannan rana. Ashe yanzu ko da takardanka ba za ka iya tsere ma azzalumi ba, wanda yake sai ya zalunce ka da abinka. Tsammaninmu takarda tana iya maganin wani zalunci, ko tana iya maganin ƙwace, ko tana iya maganin damfara. Amma kash, da takardar taka sai a damfare ka, a yi maka ƙwace. Ƙwace ya koma a cikin mutane, ba a daji ba, a cikin gari, kuma ƙwace na hikima da gwaninta. A lokacin nan shikenan sai ya ce musu, to zan saka wannan ƙara taku inda ya cancanta. Yanzu shikenan sai aka fara zubawa. Ina ne suka kai? Yanzu tafiya ce ta zama sabuwa. Mutumin ka mai suna Husaini bai gaza ba. Dawowarsa a gida, matarsa ta yi masa tarbo. Ta ce, ranka ya daɗe, Ya ce, "Tare da ke, habibiyata." A lokacin nan ta ce, "Zo ka ci abinci." Ya ci abinci, ya sha ruwa. A lokacin ya yi ajiyan zuciya, ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." A zamanin nan sai matarsa take cewa, "Mai gida, ina aka kwana?" Ta ce, "Muna nan dai, muna nan muna kafsawa. Amma kin san wani abu? A wannan wuri yanzu shine wuri na shida wanda na kai ƙara daban-daban. Shi ma wai zai yi ƙoƙarinsa ne ya gani, amma ba tabbas ba ne." A lokacin nan shikenan matan nan sai ta kama hannuwansa tana murzawa, sai take cewa, "Tunda halal ɗinka ne, ai Allah zai ga tausayinka ya bar maka abinka." A lokacin nan sai mijin yake cewa, "Haka ne, shi Allah ko da an zalunce ka ko bai maida maka abin a wannan lokaci ba, wataran za ka yi nasara. Amma me yasa mutane suke zalunci bayan Allah ne ya hana zalunci, bayan Allah ne ya hana ƙwace, bayan Allah ne ya hana damfara? Isa da ƙarfi da dukiya da iko da wata madafa, idan ka yi amfani da su ka cuci wani, to sai ka jira sakamakonka a wurin Ubangiji," in ji wa? In ji mai suna Husaini. Na yi imani da Allah, Allah yana nan, kuma na tabbatar da shi hukumin lahi ne, sannan kuma Allah mai biyan buƙatar bawa. Matarsa da ta je na wannan kirari sai ta yi sanyi. A lokacin nan ta ce, "Ba komi mai gida, zo ka kwanta ka huta, kana da buƙatar hutu." Ta kawo masa ‘ya'yansa. A lokacin nan ta sanya masa su tare da shi yana hutawa. A cikin wannan labari ma wasu mu mai suna da Abina. A lokacin nan shi kenan sai barci ya sace shi a wannan lokaci. Sai ke cewa cikin barci, "Me zai hana in je in yi ƙuliƙulin kubura da wannan ginin da ake yi a wannan wuri? Walakila ko zai fahimta ni ma ina da fushi." A mafalki sai yake cewa, "Idan ni haka, walakila suna gane da gaske na ni kai. Amma ta ya za a yi a rasa mai hidda min hakkina ga wani mutum ɗaya, wanda mutum ne kamar ni?" Sai dai kullum muna cewa shi ɗan adam wata isa a gare shi, yana da wata isa irin ta raƙumi idan ya balaga, wace irin balaga, ko kuma ya zama amali, sai kaga ya zo yana busa, yana hidda ƙoƙiya, wuya yana kumburewa, sannan yana wata tafiya yana taƙama, yana ganin a wannan lokaci da kowa sai ta yi haka ɗan adam yake. Sannan akwai ranar ƙin dillanci, ranar da mutum ya leƙa a ƙabarinsa. Ni dai ina tausaya ma kaina. Dalili shine saboda ni ma ɗan adam ne. A cikin wannan mafalke-mafalke da yake yi shikenan, haka dai matarsa ta zo ta daddaba sa, ta ce, "Me kake faɗi, mai gida?" Ta yi hmm hmm, ya tashi, saboda tana ganin mafarkin nasa ya yi nisa. A cikin wannan magana ma usarar muka in kai ku nesa. Mako guda suka yi suna zuwa suna zauwa. A ranar mako guda, al'amarin sai aka kai inda aka nemi Alhaji Kalto. A lokacin da aka yi musu irin wannan tattaunawa kamar gani ga ka, a nan dai Alhaji Kalta shine mai nasara akan wa? Akan mai suna Husaini. A lokacin nan shikenan sai yake ce, "Kaga abin da na faɗa maka can farko? Kaga da ni da kai, har ni da kasa cikin wannan tafiyar, ai na ji kunya. Wannan mutanen da kake gani irinsu suna da yawa a cikin ƙasarka. Sannan kwata-kwata irinsu, duk yadda ka yi da su, in dai maganar shari'a ce, to babu yadda za ka yi kai nasara a gare su. Ni dai ina ganin, ka san yadda za ka yi a yanzu? Ka je ka zauna ka rungumi ƙaddara." A lokacin nan sai ke cewa, "Da abina, in rungumi ƙaddara? To me yasa aka yi doka da oda kenan? To menene amfaninsu ga mutumin da bai da ƙarfi? Menene amfaninsu ga mutumin da aka zalunta?
Menene amfaninsu ga wanda aka damfara? Menene amfanin doka da oda ga wanda ake so a yi ma duru-duru? Mu tsammaninmu, in ji wa, in ji mai suna Husaini, doka da oda tana ba mara ƙarfi ƙarfi, tana kada mai ƙarfi ya ji rashin ƙarfi a jikinsa. Idan ko haka bata samu ba, to ina ganin dokar fa ta zama wata iri kenan. Ta wasu mutane 'yan kaɗan ce? Don me ba ta kowa da kowa ba ce? A lokacin abin sai zama sa tamkar taɓe, gashi tsaye, amma yana sabbatu. Suka yi zuciyarsa sai ta fara auna masa. Sai ya fito, yana fitowa sai ya zo wurin Alhaji Kalto. Ya ce, "Alhaji Kalto." Alhaji Kalto ya waiwaya. Ya ce, "Suna na Husaini, ni ne mai wannan wuri da ka gani ga takarda."